الحديث الثلاثون، حديث 30، عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناصر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث أبو ثعلبة، النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها. للي الله تعالى يا فرلن تفرلي فلا تضيعوها، كركو توزلتر دسو، ku ga lalle kun tsayar da wannan farallan yadda Allah ya dora muku. Wa hadda hududan fala ta'taduha, ya sanya iyakoki, kar ku ƙetare waɗannan iyakoki din, wato shine dangogin haram ko kuma wato ababe wanda yake na haddi, idan mutum yayi kaza a yi masa haddi kaza, idan mutum yayi kaza a yi masa haddi kaza, lalle duk wanda yi ku tsayar da haddin na kai shi. Wa harrama ashiya'a fala tantahikuha, Ubangiji ya haramta waɗansu al'amurra, fala tantahikuha, kar ku je ku ceta alfarmar waɗannan al'amuran da aka haramta su. Wa sakata an ashiya, Ubangiji ya yi shiru game da waɗansu al'amurra, rahmatan lakum, kawai dan jin kanku, yayi shiru bai haramta ba, bai ce kaza bai ƙyale su, yayi shiru. Ghayra nisyanin, ba dan ya manta ba fa, fala tabhasu anha, irin wannan kar ku ce sai kun gano hukuncin su, ku ƙyale, in kuna son ku yi amfani da su ku yi, in ba ku so ku bari, kar ku ce sai kun gano dole su ji da haram ko halal, an ƙyale muku su ne dan rahama ba dan Allah ya manta ba. Wannan hadisi Imam Daraqutni ya rawaito shi, da dama daga cikin malaman hadisi sun da'ifantar da wannan hadisi. Abinda zan iya tunawa daga ciki akwai Ibn Rajab al-Hanbali shi karan kansa a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, in ban manta ba lalle ya da'ifantar da wannan hadisi, saboda haka hadisi ne da'if. Ranar muna tattaunawa da wani dan uwa abokin karatu, yake cewa lalle shi ya bi hanyoyin hadisin, ya taba ganin inda aka inganta shi tare da bayanin hujjojin da ke nuna ingancinsa. Na ce to ya bani, amma har yanzu bai binciko ba, ina sauraron sa, in ya binciko na faɗa muku wani lokacin, amma dai a yanzu a da'ifanci na san shi.